Magana da muka yi game da kuɗi, dukiyar mutumin da dukiyarsa take halatta da kuma wanda dukiyarsa ba ta halatta. Kamar mawaƙi fa, shi ana za a je shi? Na'am, ai kuɗin da ya samu, ai mutane da kansu suka ba shi kuɗin, saboda haka ainihin kuɗin halal ne, saboda mai kuɗin ne ya ɗauka ya baka, amma hanyar samun kuɗin ne haram. Saboda haka yasa mawaƙi in ya ma kyauta za ka karɓa, saboda asalin hanyar samun kuɗin ita ce haram, ba kuɗin ba. Allah ya samu gane. Amma duk da ake cewar halal ne a karɓa ɗin, bai shafi a tawarru ba. Mafi dacewa shine ka nisanci duk mutumin da dukiyarsa take da alaƙa da haram.
Gulma da kake gani, giba, ita ce mabuɗin duk wani sharri, saboda ko yaƙi aka yi to akwai annamimi wanda ya shiga tsakani. Saboda haka yasa mabuɗin fitina a tsakanin mutum da mutum shine as-sa'yu bainan nas bin namima wa nashr al-fitan allati yusfaku bi sababi haddima'u. A dalilin annamimanci ake kai ga yaƙi, a gwabza yaƙi, saboda annamimi. Ka san annamimi ba za ka gane haɗarinsa ba sai idan mutum yana da matsayi, yana mulki. Masu mulki sun san sharrin annamimi. Saboda haka zai je ya shirya don ya faranta wa mai mulki rai. Saboda haka zai je shirya ƙarya, ya zo ya ce, ai wani makiyinka, ka ji ga abin da ya aikata. To mai mulki ko in ya tashi wato aiwatar da fushinsa, ƙarshen ka yaƙi zai auku ko a samu wani fasadi mai girman gaske. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu misali da biyun nan, ba su kaɗai ba ne dalilin da ke sa a yi wa mutum azaba a kwanciyar kabari. Wallahi dalilan suna da yawa. Za ka gani a littafin Lawami'ul Anwar al-Bahiyya na Muhammad As-Safarini Al-Hambali, wanda yana mujallar na 2, shafi na 18, ya ce: al-asbabu allati yu'azzabu biha ashabul qubur ala qismaini. Dalili da kansa a yi wa mutane azaba a kwanciyar kabari zaka kasa su kashi biyu: akwai mujmal, akwai mufassal. Akwai inda Allah ya dunkula su gaba ɗaya, sannan akwai inda an rarraba bayani dalla dalla. Sai ce amma mujmal, a dunkule, me ke sa a yi wa mutum azaba a kwanciyar kabari? Fa innahum yu'azzabuna ala jahlihim billah wa ida'atihim li amrihi wa irtikabihim ma'asihi. Inda za a tambaye ka me ke sa a yi wa mutum azaba a kwanciyar kabari, sai ka ce rashin sanin Allah da rashin bin umarnin Allah da saba ma Allah, shikenan. Rashin sanin Allah jahilci kenan, domin in ba jahilci ba mutum da ya kiyaye kansa daga fitsari. Saboda haka wanda ya jahilci Allah, to babu shakka zai samu azaba a kwanciyar kabari. Shine malamin ce fala yu'azzibu Allahu ruhan arafathu, Allah ba zai yi azaba ga rai wanda ya san shi ba. Allah ka raba mu da azabarka. Saboda ka in ka san Allah, to ka daina fargaban ma azaban kabari, Allah ba zai maka azaba ba. A duk wanda ya san Allah, Allah ba zai mar azaba ba. Allah yana azaba ne ga wanda ya jahilce shi. Wanda ya san Allah, wa ahabbatu, ya so Allah, wa imtasalat amrahu, ya bi umarnin Allah, wajtanabat nahyahu, ya nisanci hanin Allah, wannan babu shakka Allah ba zai mar azaba ba. Saboda kai sa kai ƙoƙari ka san Allah, ka so Allah, ka yi ma Allah biyayya, ka nisanci hanin Allah, magana ta gare. Azabar kabari ba taka bace. Wala badanan kanat fihi abadan, har abada Allah ba zai yi ma jiki azaba alhali a cikin jikin akwai sanin Allah ba, sai dai jahilci. Saboda haka wannan shine babban musiba. Fa inna azabal qabri bal wa azabul akhirah. Me sababin azaban kabari? Yace ba ma kabarin ba, lahira kanta. Me sababin azaban lahira? Idan an tambaye ka me sababin azaban lahira, sai ka ce ghadabullahi wa sukhtihi, fushin Allah, fushin Allah. Saboda kai sa a filin hisabi da Allah ya yi fushi, duk annabawa tsoro suke su yi ceto. Lallai Allah ya yi fushin da bai taɓa irinsa ba. Saboda ka kowa na tsoron ya nemi ceto a wurin Allah, banda Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. Faman aghdaba Allah, saboda ka duk wanda ya fusatar da Allah a duniya, to babu shakka kwanciyar kabarinsa ba zai kyau ba. Amma ta ala zalika kana lahu azabul barzakhi, zai samu azaba a kwanciyar kabari gwargwadon laifin da yayi na tunzurar da Allah da fusatar da shi.
Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah maɗaukaki ya gafarta mana kurakurai, Allah ya raba mu da azaba ta duniya da ta lahira gaba ɗaya. Allah ya samu komar mu ta zama aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا.
Suna yin rantsuwa akan ƙarya alhali suna sane. Yaminul gamus rantsuwa kala biyu ne. Akwai rantsuwan da yake da kaf, ko in ce kala uku. Akwai rantsuwan da yake da kafara, akwai rantsuwan da ba ta da damuwa, akwai rantsuwan da kuma ba ta da kafara. An fahimta? To wani sai ya ɗauka wanda aka ce ba ta da kafara kamar ta fi sauƙi. A'a, ita ce bala'in ma, ita ce ake cewa yaminul gamus din. Rantsuwar da take da kafara shine misali ka ce wallahi ba zan sake cin tuwo ba. Ka ce wallahi ba zan sake cin tuwo ba. Kaga rantsuwa ne kai. Sai kuma ka zo ka ci, to za ka yi kafara. Kafara me za ka yi? Eh? Eh? Eh, me za ka yi na kafara? Eh? ‘Yan tabawa ko baiwa. Ba azumi? Eh? Yawwa, jawabin da nake so in ji kenan. Saboda ka san yanzu galibi an ce da kayi wani abu zai ce rantsuwa azumi ya kama ka. Shi azumi yana zuwa ne a ƙarshe. Azumi yana zuwa a ƙarshe. Na farko, idan ka yi rantsuwa akan wani abu sai ka zo ka yi abin, ka ce ba za ka yi ba, sai ka zo ka yi abin. Ko kuma wallahi tun da kin ɓata min rai, wallahi in na dawo gida sai na sake ki. Kana da gida sai aka ma girki mai daɗi, kuma irin abincin da kake so, kana ji kawai ka ji kai bai fa kamata in sakin nan ba. To yau gida na yafe miki kawai na fasa sakin, to sai kai kafara. Wannan rantsuwar sai kai kafara. Shine ko dai ka tufatar da mutane nawa? 10. Ka duka musu riga da wando, in san samu da gizna. A ba gizna kake sawa ba? To ka dinka musu giza, kar ka je ka ɗauko musu ishirin ka baraya, kai ishirin ka baraya kake sawa. Irin wanda kake sawa shi zaka dinka musu. Shine ya ce min ausadi, wato dan tsaka tsakin abin da kuke sakawa. Haka ma in bai yiwuwa sai ka ciyar da mutane. Mutane nawa zaka ciyar? Eh? Sannan ka idan duk wanda ya gagara sai ka yi azumi uku. To azumi ukun dai mutane sun tunda shinkafa ta yi tsada. Kaga wani azumin ta fi sauƙi. To wannan bale, wannan shine kafaranka. Idan ka ce wallahi zan yi kaza kuma sai baka zo kai ba, ko kuma wallahi ba zan yi kaza ba kuma sai ka zo ka yi. To kuma akwai inda kuma idan ka yi rantsuwa to ba ma a so ka yi, idan kaka ce kawai bari yi saboda kar in yi kafara. Misali ka ce wallahi in har kaza ya tabbata wallahi sai na sha giya kwalba uku. Ai kaga giya haramun ne. To ko da kazan ya tabbata sai ka gane aka maka wa'azi bai kamata ka, to nan ba za ka ce bari in sha giyan saboda na riga na yi rantsuwa ba. A'a, nan kawai sai kai kafara, amma ba za ka sha giyan ba. Kai kafara za ka yi, amma giyan kam dai ba za ka sha ba. Tunda sabo ne, tunda annabi ya ce man nazara an ya'si Allah fala ya'si, duk wanda yi alwashi zai saba wa Allah kada ya saba wa Allah, wanda kuma yi alwashi zai wa Allah biyayya to ya masa. An bayyana? To sai kuma rantsuwan da shi kuma ba ta da kafara, shine yaminul gamus da ake magana. Kaza bai tabbata ba sai ka ce wallahi kaza ya tabbata. An yi wallahi haka aka yi kuma ba haka aka yi ba. Kai ka san ƙarya kake yi. Haka shi wanda kake faɗa mawa shi ma wallahi ya san ƙarya kake, amma kai rantsuwa akan abin da ba haka ba.
Ko kuma wane na bin ka bashi, sai ka ce wallahi baka bi na bashi, kuma ƙarya kake. Yana bin ka bashi, sai ka ce wallahi wallahi baka bi na ko sisi, kuma ka san yana bin ka, kuma kai ƙaryan. To wannan ba ta da kafara, wannan kam sai an je lahira Allah zai warware ta. Kaga gwamma mai kafaran kenan, gwamma mai kafara. Da haka wasu na ganin wannan da sauƙi, ba ta da sauƙi. Ita ce ake cewa yaminul gamus, nutsar da mai yin ta take cikin wuta, saboda kasantuwar kayi rantsuwa akan wa, akan abin da ba haka yake ba, kuma ka san ba haka yake ba, dan ka kwaci haƙƙin wani. An je kotu an ce rantsi, kai za ka yi rantsiya wannan abin naka ne, ka ce wallahi nawa ne, kuma ka san ba naka ba ne. Ka san ba naka ba ne, ka ce wallahi billahi alazim wannan abin nawa ne. Ka san ba naka ba ne, kai rantsuwa dan ka ci haƙƙin wani. Shi ma wannan ba ta da kafara. Kawai ba a san me Allah zai ma ba, ba a san me Allah zai ma ba. Sai kuma rantsuwa da muke na yau da kullum, wannan ba ta da matsala. Kamar misali, ka ci abinci? Wallahi na ci abinci, wallahi na ci abinci, ko wallahi ina tunanin zan je kaza, wallahi ka irin wannan, wannan ba ta da matsala. Shine Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah baya kama ku da laifin da rantsuwa da kuke yi irin wannan. Eh wallahi ina son je kaza ne, eh wallahi kaza ne, eh wallahi, wannan ba ta da matsala. Abinda ku kudurta a zuciya shine kake Allah yake kama ka da laifinta. Saboda haka shine abin da yake magana na maganar yaminul gamus nan, ya ce wa yaquluna ala Allahi al-kaziba wa hum ya'lamun. Suna faɗi wa Allah ƙarya, suna jingina wa Allah ƙarya, alhali su suna sane. Kaga suna sane, yana sane rantsuwan akan abin da ba haka ba ne, kuma ya san ba haka ba ne, ya dage kuma akan haka ne. To wannan mutum ya shiga uku, dan abin da yake ba ta da kafarar da za ta kankare mai wannan zunubi. Hadisi na ƙarshe a babin shine hadisi annabi ya ce manin qata manik tara haqqa mri'in muslim bi yaminihi, duk wanda ya zabtara haƙƙin dan uwansa da rantsuwa saboda ya ci haƙƙinsa, sai ya rantse dan a bashi abin. Kai abin yana hannunsa, sai ce nashi ne, kai ka ce naka ne, duka kuma ba ku da shaida. An fahimta? Shi ba yi da shaidar zai tabbatar da kai ba baka da shaidar da zaka ta, amma kuma dai kai ka san naka ne, shi kuma sai ce ba naka ba ne. To sai a ce to shi da ya ce ba naka ba ne ya rantse. To sai ce wallahi billahi alazim ba naka ba ne. To sai a ce to kai kuma tunda ya rantse kai haƙuri, idan ba nashin ba ne za a da lahira. To shine a nan duk wanda ya zabtara haƙƙin dan uwansa, to faqad awjaba Allahu lahu nara wa harrama alaihi aljanna. Muslim ya rawaito hadisin nan. Allah ya wajabta masa wuta kuma wato kuma aljanna ta haramta gare shi. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu a nan.